Jama'a masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Haruna Akaraɗa daga Hausa Bakwai TV, tauraruwa da umma. A cikin shirin Mu Leƙa Mu Gano, yau shirin namu ya sake gayyato Abba Muhammad Sabil, wanda yake sharhin al'amari a sharhi na al'amarin yau da kullum, a kusan matashi ne a birnin Kanon Dabo, tarayyar Najeriya. A barka da warhaka.
Barka dai, Malam Haruna.
To Malam Abba Muhammad Sabil, a kaji tirka-tirkar da ake ta fama tsakanin ƙungiyar ƙwadago da kuma a gwamnatin Najeriya dangane da abin da shafi wato harkar a matsalar rayuwa, kamar yadda ita ƙungiyar ƙwadago ta ji da kuma halin da ake ciki a yanzu. Gashi a ƙungiyar ƙwadago ta janye wannan yajin aiki zuwa kwana 30. A shin wannan janye aiki jagin aiki da aka yi, a me yasa ta mai da zuwa kwana 30? Ta zira ido ne ta ga alƙawarin da aka ɗauka za a cika, ko babu alama? Me a makasudin wannan?
To dama ai ka san, Malam Haruna, an shayi ruwa ƙasa tana shanyewa. Wannan ba wai bakon abu ba ne ba a Najeriya. Ko da yake za mu iya yabawa ita gwamnatin tarayya a wannan mataki, tunda ko ba komai ta nuna tana da saurare. Za mu iya cewa tana da saurare, ba kamar gwamnatoci ba wasu, ko in ce na baya da suka gabata. Za ka ce wannan gwamnatin ba laifi, tunda karan fara har ta samu zama da shugabannin ƙwadago, amma tattauna a bayan rufe ƙofa, kuma bayan fitowarsu muka ji har sun ayyana cewar sun janye wannan yajin aiki. Wannan ko shakka babu yana nuna da akwai wani albishiri wanda ya musu daɗi, ko kuma wani tattaunawa mai daɗi tsakaninsu da su ƙungiyar ƙwadago ɗin, wanda ya jawo har suka yanke wancan hukunci.
Ƙungiyar ƙwadago kenan.
So amma kuma ba wani abu ne ba, tunda dai kowa ya san halin da ake ciki a wannan ƙasa na matsin tattalin arziki. Za mu iya cewa a halin yanzu tattalin arzikin Najeriya a durƙushe yake, gwiwoyinsa guda biyu sun taɓa ƙasa. Dama babban abin da yake ƙarfafa gwiwar tattalin arzikin wannan ƙasa tamu Najeriya shine mai da kuma farashin dala. To duk abin da ya taɓa waɗannan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda biyu, za ka ga cewar yakan raunana tattalin arzikin. Shi sa aka yi ta samun mashasharar tattalin arziki sakamakon karyewar dala da kuma tashin goron zabi na kayan masarufi da ababen yau da kullum. Sannan kuma idan aka ce mai ya taɓu, to za ka ga yadda abubuwa suke tashi su ma.
Tashi lokaci guda, komai sai ya ɗaga.
To shigowar wannan gwamnatin kuma sai gashi an ce an janye ma tallafin mai gabaki ɗaya. Wannan sanadin hakan ya jawo matsuwar tattalin arziki, inda ta kai ga ma'aikatan gwamnati waɗanda suka dogara da albashi wajen gudanar da rayuwarsu, sai abin ya zama musu mai tsananin gaske. Domin duk wanda aka ce albashin ka yau naira 30,000 ne, su mai ya an janye maka farashin tallafin da ake maka na mai, sannan dala kullum hauhawa take yi. Don a yau dala ta fi naira 1,000 Najeriya, maganar da muke yi a wannan maganar da muke yi.
A wannan lokacin.
To kaga yin 30,000 me za ta yi maka? 30,000 ko shakka babu ba za ta iya hure abin da yake kan ganin gaskiya. Albashi na ma'aikaci a yanzu, a halin da tattalin arziki yake hali na depression, durƙushewar tattalin arziki, don yanzu ba ma mashashara muke ba a Najeriya, muna halin durƙushewar tattalin arziki. To ma'aikacin gwamnati kamata ya a ce ai ƙarancin albashinsa ma ya fara daga 50,000 zuwa sama ne, karanci kenan, wannan ɗan ƙarami kenan. So amma dai ba mu san me ita gwamnatin take shirin yi ba. Wannan shine abin da ya kamata a ce an yi.
Domin ai wasu 'yan Najeriya suna ganin cewa duk wannan za a kawo transfer, za a yi wane ne, mafi abin da suka buƙata shine a wancan tallafin mai, kowa magana da yake a dawo da shi, a mai da tallafin na yadda al'umma za su samu kwanciyar hankali. Kuma kamar shi wannan tallafin kamar yana da kamar wuya.
Gaskiya yana da wahala, domin ba iya Atiku ba, ba iya Bola Ahmed Tinubu ba, hatta sauran 'yan takarkarin ka kalli maganganun suna da irin wannan ƙudirin.
Tinubu
Kusan zan iya cewa duk sauran jam'iyyun da suka yi zaka ji suna da ƙudirin janye tallafi.
takara
Domin shi fa wannan tallafin mai ɗin, matsalar ba daga magana ce ta tallafin mai ko janye tallafin mai ba. Asali structure da ake gudanarwa wajen hada-hadar NNPC ko hukumar mai ta ƙasa, ita kaɗai ake buƙata, ita ce kanta ya kamata a ma canza ta. Ya zama na an ɗauke ta daga kan tsarin da take kai, an kawo wani sabon tsari.
tsari
Yanzu kwanan nan kafin gwamnatin Buhari ta bar gadon mulki, an samu wannan attajirin Aliko Dangote ya buɗe matatar mai a Lagos.
garin mulki
Mun gani wanda ya shekara 10 yana ginawa.
yana aikinta
To lokacin da duk aka zo aka wannan, muna ta Ɗokin cewar sauƙi ya zo, wannan matata za ta riga tace mai a Najeriya, farashi zai sauka, za a samu sauƙin al'amura.
Za a fara aiki.
Amma sai gashi kuma bata canza zani ba.
Shiru ake ji.
Shiru. To sakamako ne na cewar dole sai ka koma waje ka siyo man tukunna za ka kawo shi matatar ka tace.
To me yasa gashi mai muna da shi a gida?
Gashi kuma man a ƙasar ka kake haƙowa, amma baka da iko, dole sai ka koma can ƙasashen da suke juya ƙasar ta gefen ta ɗaya gefe ta ƙarƙashin ƙasa, sai sun baka wannan umarnin.
Ƙasa ta ƙarƙashin ƙasa.
Saboda haka shi sa matatar mai ɗin bata yi wani maganin matsalar ba.
To wato shi sa wayannan matatun man ma wanda muke da su ba kasa gyara aka yi ba, wani abu ne dai na ku yi ku gama muna kallon ku.
Ba kasa gyara aka yi ba, kawai yau muna kallon ku, ba wani abu, ba wani tasiri da suke da shi. Shi yasa na ce ma dole tsarin ne ya kamata a gyara, ba magana ce ta janye tallafi ko cire tallafi ba. Wannan ba za su taɓa kawo sauyi ko gyara ga al'amarin matsin tattalin arzikin da ake fama da shi a Najeriya ba.
Baka ganin wannan a matatan mai za ta zame kusan Dangote kusan asara za a ce, ko dai ta zame masa sai dai nan gaba ya ɗan jira?
In za mu iya duban abin ta fuskoki guda biyu. Shi yanzu a karan kansa tun da ɗan kasuwa ne, kuma ya shirya dukkan abin da ya shirya kafin ya fara wannan buɗewa, kuma ya san dukkan irin abin da zai iya faruwa har da irin wannan al'amarin. So bana jin cewar shi za ta zama masa asara in dai har ɗin zai je ya karɓo ya zo ya tace ya kuma siyar a yadda abin yake. Shi ba zai zama mai asara ba.
Amma abin da ake gudu ai shine tsadan man. Ka je ka siyo mai a waje ka zo ka tace.
Yanzu da muna magana ne game da shi Dangoten daga kuma matatarsa.
Yawwa, to ai shi nake magana.
Ba zai zama asara gare shi ba, amma mu ga 'yan Najeriya asara ne, tunda mu mun so mu samu sauyi ne, ba mu samu sauyi ba.
Yawwa. Ka sa jama'a to a san su sauka musu domin samu sauƙi. To ka gama ɗiba shi kuma kakan kakansa na wata ƙasa ko na wata nesa ya ce a'a, lalle lalle sai dai je can ya siyo wannan man domin wannan man ba za mu yadda a taɓa shi ba, namu ne.
Ya zo wani wuri ya ce a'a, ya siyo mai ne zuba a tanki. To ka gani, to shine asalin dalilin da ya sa. Saboda haka mu matatar mai ɗin nan sai dai mu jira mu gani idan Allah ya sa an samu wata gwamnati, ko ita wannan din ta duba ta ga ya dace ta canza tsarin, ko kuma wata gwamnati ta zo mai wannan irin kudirin, to shine sai mu sa ran samun sauƙi. Amma gaskiya in dai ba wannan tsarin na NNPC aka gwamnatin tarayya ta canza ga baki ɗaya ba, so babu wani sauƙi da za a samu game da al'amarin mai. Cire tallafi ko janye tallafi ba zai taɓa kawo matsala, ba zai taɓa kawo gyara ba game da al'amarin farashin mai a ƙasar nan.
A 'yan Najeriya da yawa yanzu a lokaci guda an jingina akan fetur. Ga abubuwa na ci gaba na ƙasashen duniya, wutar lantarki wa duk ba a jingina da abubuwa da shafi a wutar lantarki ko kuma wani abu ko kuma a ce a man fetur ba. Amma yanzu a da dama 'yan Najeriya kullum akan wannan tsarin suke, domin duniya an ci gaba wajen samar da abubuwa na zamani wanda mu yanzu har yanzu a guri ɗaya muke. Ya kake kallon yadda ita gwamnatin Najeriya za ta yunƙura ganin cewa ta ɗauke hankalin mutane daga wannan harka ta man fetur, a samar da abubuwan transport da sauransu ba tare da abin da shafi man fetur ba domin a samu sauƙin rayuwa?
Ai wannan wani tsari ne wanda na ajin farko ma bata gama ba, ballantana ta tafi aji na biyu. Yanzu duk ƙasashen da suka samu wannan ci gaba za ka tarar da cewa yanzu wasu sun koma tsarin solar system. Kamar akwai irin ƙasashen da yanzu ma su suna gab da su daina amfani da injina masu amfani da hayaki ko.